أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة. إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Sauran ibadu da ake yi tun daga salatu tarawih da karatun Qur'ani da tafsiri da sauran abubuwa, Allah duka karɓa mana. Allah ka sa su zamanto shine sanadiyar tsiranmu cikin wanda kake yantawa cikin wannan wata. Allah ka samu daga ciki ba dan halin mu ba. Yan uwa, a gurguje wani ɗan tsokaci nake da shi, wani ɗan tsokaci nake da shi wanda abin akwai ban takaici, wallahi akwai ban takaici wallahi. Ta wani lokacin kuma akwai ban haushi wallahi, wallahi. Kaga jahili, kaga jahili, kaga jahili kinni a suran malami yana halakar da al'umma. Jahili kinni kaga yana halakar da al'umma a suran malami. Wayansu da yawa sukan ce za su zarge ni saboda ina cewa da wa'annan yaran Prof Ibrahim Makar jahilai. Suna zargina, amma ni na san implication ɗin ɓarnar da suke, ku ba ku sani ba wallahi. Ɓarnar da wa'annan suke yi a ilimi, ɓarnar da wa'annan suke a addini, wallahi ko mushrikan zamanin manzan Allah wallahi ba su yi ta ba. Me dalili na? Su mushrikai na zamanin manzan Allah, ka san ba addinin ka suke ba, ka san mushrikai ne, ka san ba su raɓe ka ba, ballantana su cutar da addinin ka. Wannan ku a sura addinin suke fitowa su ƙawatar da shirka, su yi mata ado. Kana ikirarin musulmi, su mayar da kai mushriki, su koyar da kai bautar wa'yansu ƙattai da sunan bautar Allah. Wallahi haka suke, shirka suke wa ado. To wa'yansu kuma za su yadda da abin da suke yi. To shi sa illar da za su yi ma mushrikai ma ba su yi ma ba, mushrikai ma ba su yi ma ba, saboda mummunan aƙida in ta haɗu da jahilci to ɓarna ne kan ɓarna wallahi. Mummunar aƙida ta haɗu da jahilci ɓarna ne kan ɓarna. Kuma ina faɗi wallahi jahilai ne. Kada ka damu da ƙila ko suna janyo Alƙur'ani, kakka damu da wannan. Kakka damu da ƙila ko sukan iya janyo Larabci ko da ba daidai ba ne, kakka damu da wannan. Sukan janyo su fassara. Da ka ja da ka fassara da baka ja ba baka fassara ba kuma ka fahimci saƙon da Allah, wanne ne yafi? Gwara wanda ya fahimci saƙon, ko da bai iya jan ba wallahi, ko da bai iya fassara ba wallahi, in yi aiki da saƙon ya tsira. Wani iya fassara da iya ja, amma baka fahimci saƙon da ake ɗauke da shi a cikin wannan magana ba, ka yi asara, jahili ne kai wallahi. Duk iya jan bakin ka wallahi jahili ne kai. Duk iya fassara ka wallahi jahili ne, mutukar baka fahimci madlul na abin da ka karanta ba. To wayannan wallahi haka suke, barna suke yi, barna suke kwata-kwata. Kuma shi jahilci fa, kaka ɗauka a ai kaza malami ne yana karatu yana janyo Qur'ani fa, ka ɗauka wai ba jahili ba ne. To me jahilci? Ai matuƙar kai tasawurin abu ba akan yanda yake ba, wala ka jahilce shi. Kamar yadda ɗaya daga cikin malama ke cewa wal jahlu qul tasawwuru shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Jahilci shine tasawurin abu, kayi tasawurinsa ka kawo shi a yanayi kaza kuma saɓanin yanayinsa na haƙiƙa. Ka jahilci abin nan, jahili ne kai. Tasawwur shay'i, suranta abu, tasawurin abu.
Ala khilafi alladhi bihi ala, akan sabanin yanda wannan abun yake. Kishiyarsa kuma ilimi shine kai idrakin abu, idrak jazim, yanke abu kaza kaza ne, hakan kuma haka kuma yake. Wannan shine ilimi. Idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman, ilimi kenan. Ka riski abu akan yanda yake, riska yanke. Shi yasa wani jahili ne shi bai san jahili ba ne, ko masu ziga shi ba su san jahili ba ne shi. Kamar yadda Khalil ke cewa ar-rijal arba'atu, ya ce mutane da ka gansu guda huɗu ne samfur na mutanen duniya. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri fa huwa alimun fattabi'uhu. Yace akwai mutumin da ya sani kuma ya san ya sani, yayi tasawurin abin a yanda yake. Abin aka ce baki ne, shi ma da ya zo ya ce eh baki ne. Aka ce abin yana da digon farfari, shi ma da ya zo ya ce eh akwai digon farfari. Ya san abin yanda yake. Amma sai abin baki ne da digon farfari, ya ce baki ne wulik, jahili ne shi akan abin, ya jahilci abin, bai san abin ba. Ko abin fari ne ya zo ya ce ai baki ne, jahili ne shi, ya jahilci abin. Tasawwur shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Amma a ce baki ne mai ɗigon farfari, shi ma da ya zo sai ya ce baki ne mai ɗigon farfari, kaga ya yi idrakin abin akan yanda yake. Wannan shine ilimi. To akwai mutumin da ya sani kuma ya san ya sani. Khalil ya ce fa huwa alimun fattabi'uhu, wannan malami ne ku bi shi, saboda ya san abin a yanda yake. Da ya janyo ayar, saƙon da yake cikin ayar ya fahimta, kuma ya faɗi ayar da wannan saƙon take ɗauke, bai canja ba, ya san ayar kenan, yana da ilimi kan ayar kenan. Amma in bai fahimci ayar ba, bai fahimci saƙon da yake cikin ayar ba, ya jahilce ta, jahili ne shi a wajen, saboda ya yi tasawurin abu akan bayan da yake ba, akan saɓanin yanda yake. Shi yasa mutumin da ya san abu a yanda yake kuma ya san ya sani, to wannan malami ne. Khalil ya ce fattabi'uhu. Kashi na biyu ya ce wa rajulun, da kuma mutumin da yadri wala yadri annahu yadri, ya sani amma shi bai san ya sani ba, saboda kwakwalwarsa tana ɗan kama tasha, wato akwai ɗan haske kaɗan, shi yasa yakan yi loki ya canka. Ya sani amma shi bai san daidai ayye ba. Shine yadri wala yadri annahu yadri, ya sani amma shi bai san ya sani ba. Yace fa huwa na'imun fa aiqizuhu, wannan bacci yake kuta da shi. Kashi na uku shine rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, mutumin da shi bai sani ba kuma ya san bai sani ba, kila ma baya iya karantawa. Wa'insu maluma suka ce wannan shi ba jahili ba ne, bai sani ba kuma ya san bai sani ba, ba a kiransa jahili. Bai kutsa ba, ballantana ya faɗi ba daidai ba a ce ya jahilta. Bai yi tasawurin abin ba, suka ce shi ba jahili ba ne, saboda bai shiga yin barna ba, saboda ya san shi ba fagensa ba ne, bai ma shiga ba. Suka ce wannan ba a kiransa jahili, saboda shi bai sani ba kuma ya san bai sani ba. Shi in ka ce masa abu kaza, kamar da a ce da aka yi wa wannan jahilin da zan danna fatawa sai ya ce ban sani ba, to wala ba za mu ce ma jahili ba, saboda la adri nisful ilmi ma, baka ma sani ba rabin ilimi ne. Amma in ka kutsa kai ba daidai ba, wala sai mun ce ma jahili. Da aka tambaye ka aka ce mutumin da aka ɗaura aure kafin ya tare da matarsa sai ya hatsari sai ya mutu, shin tana da idda, za ta yi idda ko a'a ba za ta yi idda ba? To da ka tashi jahilin prop, da kawai ka ce a wallahi ban sani ba, wala ba zan ce ma jahili ba, saboda ba kai tasawurin abun ba, ballantana ma haka yi tasawurinsa a saɓanin yanda yake, ba zan ce ma jahili ba, zan ma jinjina ma kayi gwaninta, kayi daidai. Ai daman arabta shay'an ne wa ghabat anka ashiya'u, ai ka san wani abu ne abubuwa da yawa sun buyan ma, amma da yake tantirin jahili ne kai Junaidu, aka tambaye ka a maimakon ka ce baka sani ba kawai sai ka nuna ka sani, har ka ringa sharhi kana bayani, ka halaka kuma ka halakar, ka jahilta kuma ka jahiltar.
Kai wawanci ka wawantar. Aka tambaye ka, shin wacce matar, shin wacce mijinta ya mutu, an ɗaura aure, an ɗaura aure, sai aka yi asden kafin ya shiga ɗaki da ita, kafin a kai shi cikin ɗakinta sai ya mutu. Da yake jahili ne kai, aka tambaye ka, ka ce kawai baka sani ba, sai ka ringa sharhi, ka ringa bayani, ka ringa bayani, ka ringa bayani. Wallahi su matallahi irin ta Alkarmawi ne. Shi ma kawai ya zo saboda tsantsar jahilci da wauta, ya ce ai irin wato su masana za su yi gwaninta, ai ba a sakin ai mace ai da ciki, ai duk wanda ya ai jahilci ne ya sa mutane suke sakin mace da ciki, ai sam tana da ciki na ai ta haye, tana da ciki ai ta haye. Wallahi sai matallahi jahilai ne fa, wallahi jahilai ne. Eh.
A satin nan Alkarmawi ya yi fatawa.
Ya yi fatawa shi ma Alkarmawi.
Suka shekara 3 da mijinta bai kusance ta ba. In ya sake ta ba za ta idda ba.
Ka ji ku?
A satin nan wallahi.
Yanzu dan Allah haka za mu bakku ku ringa lalata manzon Allah addini dan Allah.
Ni abin haushin ma mal Alkanawi, wai mutum ya ce ya karanta Mukhtasarul Khalil.
Wallahi summa tallahi shek.
masa Kaca kaca.
Wallahi, wallahi summa tallahi.
Ni abin shi ne.
Ya kamata shek kafin ka wannan tsaya mu dan sa shi.
Eh, to a sashi, a sashi.
Eh.
Dan danna shi.
Tsaya mu sa a danna. Wallahi shek, kawai ya ce ban sani ba.
Kawai shi kenan, an wuce gurin.
Wallahi.
Amma mutum ya zo ya
inda ka ce wallahi baka sani ba, wallahi ba za mu ce ma jahili ba. Amma kawai saboda karambani kai ka zauna.
Ka san akwai wata lacca da suka yi a masallacin nan na Obaringin.
Maliku a Bauchi ko? Wallahi jahilai ne mutanen
Ka san nan ne aka dinga kurin Mukhtasarul Khalil.
Amma Allah aka sauka.
To kaga To yanzu dan Allah, wato subhanallah, Allah ka shiryar da ku gaskiya kan.
Kaji ko? Wannan fa abun fa ijma'i ne ma fa na malama.
Wallahi ijma'i ne.
Ijma'i ne.
Ijma'i ne.
Haka Ibnu Qudama ya faɗi a cikin Al-Mughni.
A'a, kawai da ma kana ji da gaske da gaske ma da an karanta risala ma magana tana nan wallahi.
Za mu baka ijma'i ne ma fa. Kaji ko?
Da an karanta risala wallahi.
Saboda kai jahili ne Junaidu.
Ka gani?
Prof ya turo ku kuna ɓata addini.
Sannan aje a duba a Al-Mughni na Ibn Qudama, wallahi magana tana ciki.
Wallahi cewa ma ijma'i ne.
Sannan
Sha ya ajma'a ahlul ilmi za mu karanta masa.
Muhammad bin Salih Al-Usaimin da ake zagi, da za su je su karanta Sharh al-Mumti ala Zad al-Mustaqni. Wallahi za su je su tarar da wannan masala.
Ka san abin da ya ruɗe shi? Ka san abin da ya ruɗe shi?
Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah
Ka san abin da shi ya ruɗe shi? Shi yayi kiyasi ne akan wacce aka saka, jahili.
Eh, Allah sarki.
Wallahi hatta malaman da suke bayani akan wannan wacce aka saka din, kana ji? Wacce aka ai saka din, hatta su da suke bayani wallahi suna istisna'i, sai su ce a'a, an yi istisna'in almutawaffa anha zawjuha.
Sosai, sosai.
Sai su ce banda ita, in dai kana karanta littattafan fiqh.
Allah kyauta.
Tsaya dai mu sa shi. Shi yasa Allah shi suna wahal da mu wallahi, suna wahal.
Sosai Suna jika mana aiki.
Wallahi.
Yanzu wallahi wanda za su bugo waya su tambaya wannan fatawar daidai ce.
Wallahi su matallahi.
Dan da namu ji dan
Za mu ji wallahi, za ku gani shi.
Bayana farko ya ce assalamu alaikum.
Kaji. Kaji jahili ko?
Bayana farko ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
A mutum ne aure, an gama biki, an kai amarya, an zo raka ango, sai suka yi hatsari ya rasu. Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, to babu takaba akan wannan matar, kuma babu idda akan wannan matar. Sai dai tana
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaji ko? Kaji ko? Kaji ko? Kaji ko? Babu idda a kanta, kaji jahili. Eh.
Wallahi ijma'i ne akan wannan matsalar.
Wallahi shek.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya shirye da shi akan hulla. Allah ya shirye da shi.
Shek, to amma irin waɗannan yanzu shi Yanzu prof ko kunya baya ji, dan girman Allah ya ringa turo wannan suna barna cikin musulunci, dan Allah.
Allah ya shirye da shi.
Shi yasa a'a, wallahi yana da laifi. Wallahi laifinsa ne. Wallahi laifin prof ne.
Eh to ai ka san Alkano.
Ina fa da bidiyon fa, ina da bidiyon fa da prof yace wai dan uwansa su Sheikh Sayyidi Abul Fatai Sani Attijani.
Ya salam.
Yanzu dan Allah kana malami ka fito publicly ka yi tazkiya wa Tantirin jahili in ya je yayi barna da Allah waye yayi?
Wannan dai gaskiya fatawar Wannan fatawar da ya gaskiya ga muraja'a nan mun baka, a je a duba a dan nazarce su, gaskiya yana da kyau gaskiya. Sannan kuma yawa abu mafi sauƙi shine yana da kyau.
A ba sa janyewa, yanzu zai nuna ai bai ji ba ne, suna in ka bibiya yana ƙarƙashin nan yana yin comment.
Ya gani bai gani ba, na san dai.
Wallahi suna gani.
Ai misali kaga
Nunawa suke ba sa gani fa, suna gani shek fa, ina kallon su suna giftawa.
Mas'alar haqqan haqqan sidqan sidqan, yau to kaga wallahi ba su gyara ba.
Ai ba sa gyarawa.
Almuhim gaskiya wannan fitowar tana da hadari, ummahati da za a halakar da yawa gaskiya, wayanda za a cutar da su, musamman masu sauraron ku da ƙauyawan da za su ɗauki wannan fitowar taku suna da yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Warware haka gaskiya shine maslaha, domin ba aibu ba ne ba.
Kaji kuma da yake jahili ne, kana ji har da cewa wai wa'insu malama sun ce a.
Wallahi ƙarya yake yi, ba wani malami da ya faɗi wannan, tsakani da Allah. Tsakani da Allah.
Wallahi wanda ya ce eh wai wa'insu malama sun ce.
Ya je ya kawo malaman, ya je ya kawo malaman, ya je ya kawo malaman, ya je ya kawo malaman. Ta iya yiwa mu ne ba mu zo gurin ba, amma dai wannan magana ta tsakani da Allah, tsakani da Allah, a je a gyara ta, kuskure ne. Mas'ala ce fiqhiyya, ita kuma mas'ala in ta danganci fiqhu magana ce ake magana akan doron addini, bai kamata a tafi akan wannan manhajin ba.
Tsaya mu sake sashi, tsaya mu sashi.
Baya na farko ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
A mutum ne aure, an gama biki, an kai amarya, an zo raka ango, sai suka yi hatsari, ya rasu.
Ai magana Abdullahi dan Mas'ud ne kawai nan take aiki.
Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, to babu takaba akan wannan matar, Kuma babu idda akan wannan matar.
Ko dai azumi yana wahalar da shi.
Kaji jahili ko, kaji jahili ko, kaji jahili ko, kaji jahili ko.
Abdullahi bin Mas'ud yana cewa Abdullahi bin Mas'ud yana cewa duk mutumin da Abdullahi bin Mas'ud yana cewa duk wanda yake bada fatawa akan komai, shi wannan jaki ne a cikin mutane.
Kaji jahili ko. Allah ya samu dace.
Ba daidai bane a ce dukkanin abu kace zaka bada fatawa akan shi.
Haba.
Kuma abin ni da nake gani shine irin wannan masail ɗin, masail ne yani basi jiddan. Amma dai ya subhanallah, wallahi sai ka rasa me zaka ce, ka gane. Amma dai Allah ya mana afuwa, Allah ya shiryar da mu.
To.
A babi na shawara dai gaskiya, na farko dai abu uku. Na farko gaskiya a dawo a janye wannan fatawar ƙwarai, kar a yi girman kai.
Wai fatawa ce ma shi wannan ya
Fatawa ce mana ta gashi nan fatawa aka yi masa, kana ji.
Mufti ne shi ma wannan jahilin.
Nan fatawa ce wallahi, Wallahi fatawa ce.
Kai kai. Allah ya sa. Okay, wai shi ma wannan mufti ne.
To na biyu kuma shi sa muke cewa a zo a rayu akan sunnar manzo Mutum ya san cewa duk sanda yake bada fatawa yana wakilta Allah ne da manzansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To wannan abu lalle in dai Allah da gaske ake wakilta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake wakilta, sai a dawo a janye. Na uku, kar a duba mu da muke magana a nan a ce ta saboda daga bakin mu aka ji gyaran a ce ba za a karɓa ba. Babu laifi idan mutum ya kwankwasi na sama da shi, irin su Sharu Sali, irin su shi kansa Malam Ibrahim Makarin, a tantambayi manya aji wannan fatawar ta mu dai, wannan fatawar da aka bayar gaskiya rubabbiyar fatawa ce, bata dace da hankali ba.
Akaram kallahu.
Ginin addinin musulunci ba na.
Yanda muka ce kamar ijma'i ne, ya kamata mu karanto masa zancen Ibn Qudama a cikin Almughni ga abin da yake cewa.
Al-Mughni,
Yace wa ajma ahlul ilmi ala anna iddatal hurrati muslimati allati laysat bihamilin min wafati zawjiha 4 ashhurin wa 10.
Haka ne.
Yace madkhulan biha aw ghayra madkhulin biha, saghiratan lam tablugh aw kabiratan qad balagat.
Haka yake. Haka yake wallahi.
Yace wa ajma ahlul ilmi, ya ce ma'abota ilimi, inji Ibnu Qudama, ya ce ma'abota ilimi sun yi ijma'i, wa ajma'a ahlul ilmi, ma'abota ilimi sun yi ijma'i ala anna iddatal hurratil muslima, akan cewa idda ta ya musulma allati laysat bihamilin, wacce ba ta da ciki, min wafati zawjiha, wacce mijinta ya rasu ya batta, Yace arba'atu ashhurin wa ashara, ya ce wata 4 ne da kwana 10.
musulma wacce ba mijinta ya ai Qur'ani ma ishara
Sai ce madkhulan biha, ya tare da ita, au ghaira madkhulin biha, ko bai tare da ita ba. Amma kace da kiki wai kace wai ai babu idda.
Ƙaramar Yarinya ce ko babba ce, ta balaga
ko bata balaga ba, amma da yake da kiki ne kai, jahili ne kai. Wallahi irin wayannan kalmomin suke ji, ba sa gyarawa.
Allah malam.
Wallahi ba sa gyarawa. Ai kawai ka bashi abin da ya cancanta, kawai ka ce jahili ne shi, jahili ne shi. In ya ji haushi gobe a ceto al'umma. Kaga in ya ji haushin kalmar jahilcin a gobe, to in zai faɗi sai ya auna.
Ni kawai Wani lokaci ne da suka zo suna magana akan Malam Tirayen, wai bai karanta Mukhtasarul Khalil ba.
Wallahi su mutalahi jahilai ne.
Man kai wallahi.
Ba fa karatu suke ba.
Dan Allah, tsakani da Allah ku tsaya mai adalci. Wanda ya karanta Mukhtasarul Khalil, irin yanda su irin yanda, a'a, irin ka yi haƙuri.
Nan wala a risala akwai wannan A risala nan.
gashi akwai a risala. Ka gane irin wanda suke wannan iftikhar ɗin.
Kawai ka zauna kawai ka tara jahilai kana ba A wallahi shak, ni wannan bana kiransa da zamiya.
zo an dai samu zamiya malam. Wato jahilci ne kawai.
Jahilci ne tsantsa. Hafa sharifa yake wai wa'yansu malaman sun ce, a wani waje suka ce.
Ana fankama.
Eh, kawai ka tara jahilai zaka halakar da su. Ka san abin da ya ruɗe shi?
Wasu yanzu dama Wai tsaya, duk fiqhun da suke magana sun yi duk ƙarya ne a shi.
Sawara abin yayi. Fikihu, shek, Allah na tuba, wani irin fikihu ce suka yi? A ba.
Kiran lamba.
San baka ji wannan jahilin ba shi ma, wai za ta iya yin komai akan wannan wai fatawar. Bai san akwai waɗansu masail ko waɗansu mustasnayat wanda darura ba ta halatta su bai ce wai za ta iya yin komai.
Kai, Allah ya sauke.
Za ta iya komai.
Abin da bai dace ba wallahi.
Wai ai mutum yana jin yunwa zai iya komai, wai larura ne. Shi wancan jahilin, yaya kuke ce masa ma nan wannan da aka ƙyale shi daga shi sai singileti, wala barna suke.
Wai Abul Fasad.
Wallahi Allah barna suke. Wai za ta iya komai, kaji da kiki, wai akan yunwa za a iya komai.
Shi wannan ni ban cika son yin magana akan shi ba dan komai ba.
Wallahi jahilai ne.
Sai haƙuri.
Shi yasa dai kana ji.
Ni tun da ya magana cewa salatin fati ta fi salatin annabi, ya tashe ni daga aiki.
Ba ji wannan?
Wallahi.
Oke, a wani ne ma wannan.
Mara ta.
Kaji su.
A ƙarshe kuma sai ya sake ta, to sai ta yi idda.
To a idda me za ta yi? Sai dai ta yi don nutsuwa ya haɗa. Ai dama idda ana yi ne don a tabbatar ciki ba komai ko? To kuma gashi babu abin da yake haɗa ta da shi. Dama wannan aure ai tuntuni ya lalace. Ba shari'a ta tabbatar da wata 4 ba ne? Ba uzuri, ba gaira, ba dalili, ba yankan hanzari, mutum ya kyala matarsa lafiya lau. To wannan ya zama ya haifar da matsala a aure kenan. Saboda haka in ta yi
Shek.
Idan ya haɗa ne da kuma abin da addini ya ce, amma in ba ta yi idda ba, ta ina sakinta, ta iya yin aurenta don babu komai. Amma saboda gudun wato rigima da kuma matsala da kuma kiyaye Allah, sai ta yi idda, sai ta zauna ta kawwabe kanta har ta tabbatar ta yi jinnan nan, sannan kuma sai ta fara zawarci, Allah kuma ya bata mijin da zai riƙe ta.
Ma. Eh, ai wannan ma shek ai da sauƙi wallahi. Eh, wala wannan ma ai da sauƙi shek. Eh, ai wannan ai da sauƙi. Yanda za ka kaga kamar yanda muka nan karanta ma, wallahi kana ji wannan abin, yan uwa waɗanda suke bibiya waɗannan jahilan, wallahi ijma'i ne. Eh, wallahi ijma'i ne. Kaga shi yasa nan malama suke faɗi, wallahi shi yasa suke faɗi. Alal aƙalli in za ka yi fatawa ma, wajibi ne ka san masailul ijma ma, wajibi ne, saboda kakka zo ka keta ijma'i.
Aiki, ka gane?
Eh, kakka zo ka keta ijma'i.
Al'umma wallahi rana.
Eh, in dai zaka zo ka zama mufti, to sai ka san masailul ijma.
Wallahi shine abin da yake faruwa.
Saboda kakka zo ka keta ijma'i. Wannan yanzu ijma'i ne.
Za a koya mutane rana ake tsayawa.
Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace.
Da Arabiya.
Shi yasa dai abin da dai Ibnu Qudama ya faɗi gashi, ya ce wa ajma ahlul ilmi, ya ce ma'abota ilimi sun yi ijma'i ala anna iddatal hurratil muslimati, akan iddar ya musulma allati laysat bihamilin, wacce ba ta da ciki. Dama in tana da ciki ai ayyada ana hamla wannan ne dama. Yawa, in dai tana da shi yasa sai ce laysat bihamilin, sai ce min wafati zawjiha, na rasuwan mijinta, iddar Mace musulma wacce ba ta da ciki na rasuwan mijinta, ya ce arba'atu ashhurin wa ashara, ya ce wata 4 ne da kwana 10. Sai ce ma madkhulan biha, shin ya shiga da ita, ya tare da ita ne, aw ghaira madkhulin biha, ko bai tare da ita ba, aw ghaira madkhulin, ko bai tare da ita ba. Iddata shine menene? Wata 4 da kwana 10. Ya tare da ita, bai tare da ita ba, tana da idda. Yace kuma saghiratan lam tablugh, karama ce yarinya wacce bata balaga ba, au kabiratan, ko kuma babba ce, kad balagat, ta balaga, iddata dai arba'atu ashhurin wa ashara, madkhulan biha aw ghaira madkhulin biha. Da haka yanzu ba za ka ce wai tunda ai bai tare wai da ita ba, wai babu idda a kanta. A ba idda a kanta.
Malam, ga muraja'a, su je su karanta wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To akwai malaman tafsiri, idan ya je duba mawsu'atut tafsir bil ma'sur, sun kawo maganganun da zai iya gamsuwa a nan.
Allah ya sa mu dace. Shek, kaga wannan ma akwai wani asar ma. Akwai wani asar na Abdullahi dan Mas'ud wanda ma shi zai fito ma da wannan, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito.
A mutune na kafin nan gashi Imam Ibn Kasir ya baka muraja, dan karanta nan. Karanta ayar sai ka masa bayani.
Shek, a yanzu biya musu karatu zan yi.
Biya musu dan Allah, duba ka gani. Karanta, yana da fa'ida.
Shek, a yanzu na biya musu karatu.
Ba da ma biya musu.
To shikenan. Amma Shek, To gashi wannan ayar: walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, fa iza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, wallahu bima ta'maluna khabir.
ayar je du.
Sai ya ce haza amrun min Allah lin nisa'i allati yutawaffa anhunna azwajuhunna. Yace wannan umarni ne daga Allah ga mata waɗannan wanda mazajensu suke mutuwa su ba su. Sai ya ce an ya atadidna arba'ata ashhurin wa ashara, ya ce wa ashara layalin, ya ce shine su idda, ya ce wata 4 da kwana 10. Sai ya ce wa hazal hukum, ya ce wannan hukuncin yashmalu zawjati, yana gamewa da mata almadkhula biyinna, waɗanda aka shiga da su, aka tara da su kenan, aka tare da su, wa ghairal madkhuli biyinna, da kuma waɗanda ma ba a shiga da su. Sai ce bil ijma', ta hanyar ijma'i, bil ijma', ta hanyar ijma'i, bil ijma', ta hanyar ijma'i. A wallahi sai na maimaita masa, ka san daƙiƙai ne. Wallahi sai na maimaita masa, wallahi ai daƙiƙai ne, wallahi sai na maimaita.
Goro na ne nawa.
Eh, Malam Ahmad, Malam Adam ne, Malam Adam Abdullah, wallahi shi ya miƙo ya ce a karanto ma. Eh, jahilin furob Malam Adam Abdullah shi ya miƙo ya ce in karanta ma. Gashi ya ce, gashi Ibn Kasir ne da ya zo ƙarƙashin wannan ayar: wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, har dai zuwa ƙarshe. Sai ya ce haza amrun min Allahi, wannan umarni ne daga Allah, lin nisa'i, ga mata, allati, waɗanda, yutawaffa an wunna azwajuhunna, matan mazajensu suke mutuwa suke barinsu. Yace ai an ya'tadidna, ya ce su yi idda arba'ata ashhurin wa ashara layali. Yace ai ya'tadidna, ya ce su idda, Allah ya ne musu umarni su idda arba'ata ashhurin, wata 4, wa ashara layalin, da kuma darare 10. Kaga wata 4 da kwana 10. Sai ya ce wa hazal hukumu, ya ce wannan hukuncin na in dai mijinsu ya mutu ya ba su, wannan hukuncin, wa hazal hukumu, wannan hukuncin, yashmalu zawjati, yana tattare mata, almadkhula biyinna, waɗanda aka tare da su, wa ghairal madkhuli biyinna, da ma waɗanda ba a tare da su ba, bil ijma'i, ta hanyar ijma'i. Kaga hatta ma da ya zo, kana ji, Yace hatta ma mustanad na ijma'in, wallahi sai da ya ambaci mustanad na shi ijma'in ma.
Sosai sosai.
Yace fi ghairi al-madkhul biha, ya ce umumil ayatil karima wa hadha al-hadith allazi rawahu al-imam Ahmad wa ahli sunani wa sahahu Tirmidhi anna ibn Mas'ud su'ila an rajulin tazawwaja imra'atan famata wa lam yadkhul biha. Kaji shi ma irin wannan ne. An tambayi Abdullahi dan Mas'ud an rajulin, game da wani mutum, tazawwaja imra'atan, da ya auri wata mata, famata, sai ya mutu. Bayan ya aure ta sai ya mutu, walam yadkhul biha, bai tare da ita ba. Irin naka, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud, walam yafrid laha, kuma bai faralanta mata sadaki ba. Yace fataraddadu ilaihi miraran, sai suka yi masa kai kawo, an gane, su kai su komo, su kai su komo, fi zalika, a cikin hakan. Faqala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce aqulu fiha bi ra'ayi, bi ra'ayi. Yace aqulu fiha, zan faɗi game da ita, bi ra'ayi, da ijtihadi na. Yace zai faɗi da ijtihadin sa. Yace fa in lam yakun sawaban fa min Allah. Ai ya ce fa in yakun sawaban fa min Allah, ya ce in ya kasance daidai ne to daga Allah ne. Yace wa in yakun khata'an, in kuma ya kasance kuskure ne, fa minni wa min ash-shaytan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce to daga ni ne, daga shedan ne. Sai ya ce wallahu wa rasuluhu bari'ani minhu, Allah da manzansa sun barrata daga abin da na yi. Sai ya ce laha sadaq kamilan, ya ce tana da sadaki cikakke, tana da sadaki cikakke. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazin kuma ya ce laha sadaqu misliha, tana da sadaki na kwatankwacinta. Yace la waksa wala shatata. Yace wa alaiha al-iddatu, kaji ko? Yace wa alaiha al-iddatu, ya ce tana da idda. Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah, ya ce wato kai da sahabin manzon Allah kake ma ja ko? Yace tana da idda, kai jahili ka zo ka ce ba ta da idda. Tsaya ku ji abin da ya faɗi. Wallahi haka kawai dole sai kun zama malama, ku je ku yi karatu mana. Dole sai ka zama malami, ci da ƙarfi, ƙarfa ƙarfa bil quwwa. Su kuma da yake al'umma ba karatu suke ba. Na wallahi ka san wani abu, shi wancan wa yake da suna wancan, shi wannan din wanda aka bari daga shi sai singileti. Allah, gurin jahilai suke zuwa tafsirin. Wallahi sanda zai buɗe, ina da wani bidiyo, wani tsoho, wallahi ko fatiya tsohon bai iya yi ba wallahi. Wai shi ya zo ya buɗe masa. Sai da na tausaya na ce yanzu wa'annan ga tsoho ko fatiya bai iya ba, wai ya zo zai buɗe irin wannan buɗe wannan a yi addu'a. Wallahi tsohon bai iya karatun fatiya ba. To yanzu irin wa'annan tsofaffin suka haɗu da irin wannan jahilai, dan Allah ba sai sun mayar da su kafirai ma ba sani ba. Wallahi mushrikai za su mayar da su ba sani ba, saboda tantiran jahilai ne. Shi jahili gani yake daidai yake yi. Shi yasa wallahi akwai ban takaici. Shi yasa wannan abin da kai da kace wai ba ta da idda, ƙarya kake wallahi. Ka saba ijma'in malamai. Gashi tsaya ka ji abin da ya ce. Har wani bayani yake shi ga faqihi, har wani bayani yake shi ga faqihi. Allah har cewa wai ai wayansu malaman sun ce a wani waje suka faɗi, a wani littafi. Wallahi gwara ka ce ban sani ba. Wato kai ka ce baka sani ba, kai kana ganin ka waɗo ko sai ka kutsa, sai ka yi ɓarna ka kutsa. Tsaya in nuna muku shi wallahi. Allah ya shirye ku. Wallahi suna halakar da al'umma, za ka ji shi.
Tambaya na farko ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
A mutum ne aure, an gama biki, an kai amarya, an zo raka ango, sai suka yi hatsari ya rasu. Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, to babu takaba akan wannan matan, kuma babu idda akan wannan matan, sai dai tana
Ni an turo min ta a WhatsApp ne. Me ya ce? Sai dai tana da shi.
Ya ce sai dai an ce bari kuna ma shi gani.
A yawa dan kawo mu sa full.
Da Allah.
Mutum ne aure, an gama biki, an kai amarya, an zo raka ango, sai suka yi hatsari ya rasu. Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, to babu takaba akan wannan matar, kuma babu idda akan wannan matar, sai dai tana da sadaki. Wasu sun ce rabin sadaki, wasu kuma sun ce a bari gaba ɗaya. Bari gaba ɗaya din shine yafi alkhairi, an gane ko? Amma ba ta da idda wanda za ta yi akan wannan mamaci, domin ba ta riga, wato shi aure shine dukhulu shay'in fi shay'in.
Inna lillahi Kaji ko?
Ba a riga an samu zamantakewan da auren ya
Kaji ko? Kaji wai da ta'arifin fa aure ma zai ba da wannan wai fatawar, kuma ta'arifin ma na ma lugha fa, ta'arifin ma na lugha, wai da shi zai ba da wannan wai hukuncin.
Malam, tsaya na faɗi wani abu guda ɗaya wanda yake ban mamaki.
Malam, ga wulan kan.
Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum. Wato, akramakallahu, abin da nake so na faɗa a nan wajen, wato abin mamaki, shi yasa wata magana da Malam Umar Sani Fagge faɗa ran nan, maganar da ya faɗa, Malam Umar Sani Fagge yake cewa, ya ce yanda kake gane malami wanda yake gane hususiyat na ilimi, abinda malamai suka faɗe shi mutlak, kuma yake gano akwai ma'ana khas da umum da khas, to malami shi yake gano wannan. Amma wanda ba malami ba ko, idan aka saki magana ya ganta ta farko ta ilimi, kawai sai ya ɗauke ta gaba ɗaya, wannan maganar haka take gaba ɗaya.
Ya kewaye da komai.
Eh, wato kaga wannan mutumin, abin da zai baka mamaki, wai mutumin da zai sa kyamara wai yayi tafsirin Alkur'ani, amma mabadi'u wanda suke na fiqihu, wannan bayanin fa da yi ko, wallahi in yaron nan ya karanta Risala, wallahi ba zai yi shi ba.
Sala ne da aka ce an rubuta.
Risala na Abi Zaidin al-Qayrawani.
Ya ce ya sa 'yan yara.
Wallahi wannan risala din in ka karanta ta, wallahi ba za ka yi wannan fatawar ba. Wallahi ba zai wannan fatawar ba. Ni da zan hausa mai yanzu zan ɗauko maka risala, mal Alkanawi, a buɗe risala ka sa ta, ka nuna wajen da aka da bayanin nan yake. Allah ko dan Allah, ai ka san haka sun fi fahimta, saboda akwai jahilan sai su ga kamar abun ba haka ba ne. Tsaya na Hausa mana ɗauko risala. Risala na Abi Zaid al-Qayrawani, wannan hukuncin yana nan filla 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 filla, yana nan a risala. Amma kaga bai karanta risala ba, ya zo yana tafsiri. Risala baka karanta ba kake tafsiri risala?
Kuma yana hujja da fasarar luga ta ne kawo.
Kuma kana hujja ta abin nan, risala baka karanta ba kake tafsiri. Dan Allah, wannan daidai ne? Risala, wallahi wannan mas'alar fa a risala aka warware ta. Shi yasa da na ji kuna tafiya Almuguni libni Qudama, ina ya kai wannan littafin? Wataƙila in ka bincika ma ba shi da shi, amma na san risala yana da ita. Ashe dama duk ado kuke yi da littattafan nan, duk ado kuke yi da su, ba karanta su kuke ba, ko kuma kuna karanta su taka taka ba kwa fahimta.
Kuma maulana suke ce mai.
Kuma ake ce maka maulana, kuma ka ɗauki kalmar maulana ɗin an gaya maka, kuma ka sa aljihu kana ɗaga hannu. Dan Allah, wannan daidai ne? Ka yi wa al'umma daidai? Kuma wannan bayanin fa ina jin a tafsiri yayi shi fa. To al'umma, ku dai ji wannan jahilan naku, ku ji abubuwan da suke yi. Kuma abin da labari yake zuwa mun, ita kanta tambayoyin saboda su burge shiryo ta suke fa. Wai a sunan an shirya masa tambayin ne fa, ya san da ita, wai amma ya yi wannan kwabar. An shirya ma tambaya, ka san da ita, kai wannan kwabar saboda kai jahili ne.
Wai sai ka ji wai.
Kaga a wannan ko ka saba wa aya Alqur'ani. Tsaya na gaya maka dan kasancewa ba wai malaman fiqh kawai ka saba wa ba, dan kada ji na tsaya a risala. Ka saba wa aya Alqur'ani, abin da Allah ya ce ka saba masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka saba masa. Ijma'in malamai gabaki ɗaya ka saba musu. Amma ka ce a wajen wasu malaman. Muna jiran ka dan Allah ka kawo mana wani malami ɗaya wanda ya ba da irin wannan fatawar taka.
Maƙaryatan banza.
Eh wallahi, akaramuka Allah, ai mu basu ba sai mun biya musu karatu wallahi malam. Ai yaji Sheikh, ni abin da nake gani ko kawai wallahi prof ne ya kamata dai ya ji tsoron Allah wallahi. Ni kaga hatta na wannan abin da ake, zan zo in yi magana akan abubuwan da ake magana akan shi, wato abin da prof yayi, Malam Alkasim yayi magana, zan zo in yi magana akai. Duk na bakku ne kuna ta habu habu, kuna ta hauka, kuna zage zage. Na zaci ko akwai za a samu wani namiji yayi jara'a abin da Malam Alkasim yayi tahaddi gare shi, ya ce a kawo, prof ya kawo shi inda shi Ibn Taimiyya ya faɗi, ya ce ai a iya zuwa kabarin wani mutum wai a wai roƙi Allah a wajen. Ya ce in ka kawo gurin da Ibn Taimiyya ya kawo wannan, ya ce duk littattafansa ya ban ma. Wallahi na zaci cewa a cikin jahilan da ya turo, na zaci cewa wani zai iya cewa ga wajen, sai na ga duk zage-zage suke yi. Shi yasa na tabbata ɗariƙa fa ta mutu, wallahi ta mutu ɗariƙa, wallahi wa'annan dai wallahi ta mutu. Shi yasa Sheikh Mansur ai yayi muku bayani, Sheikh Mansur ai yayi muku bayani, yace wallahi 'yan izala sun muku fintinkau, yace ku ba a bakku da komai ba sai irin wannan hayaniyar na zikiri. Allah ya ce amma karatu da koyarwa, yace in ka je akwai wani gari da aka faɗi mata kusan 1000 suna zuwa tafsiri, yace ayi da yamma, ayi da safe, ayi da daddare, yace amma ku ba abin da kuke yi. Yace shehunan nan naku suna mutuwa, yace wallahi za ku yi kuka, za ku, saboda kwata-kwata jahilai aka tattara. Kowa ya buɗe baki zai yi magana a cikin, sai ka je tantirin jahili ne, kwaɓa zai yi, ɓatarwa zai yi. Yanzu ka zo ka ce
Ni wannan matsalar ko wallahi ina gaya ma, ko da a ce mutum yana muraja da littattafan mirafi kaɗai.
Haba da Allah.
Gadon da ya shafi wacce aka tare da ita ko ba a tare ba.
Yanzu dan girman zatin Allah.
Ka yadda da ni?
Ba sa ai karatun ne, wai yanzu aka wai tafsiri wai ya zauna fa yake yi. Tafsiri fa ya zauna yake yi. Tafsiri fa ka zauna kana yi fa, tafsiri fa. Shi yasa nake ce musu jahilai ne, wai jama'a suna ganin a'a. Wallahi jahilai ne.
Shi yasa malam.
Tsaya mu sa number waya kila, tsaya mu sa number waya. Tsaya mu sa number waya dan kan mi mu tashi, tsaya mu sa number waya.
Allah sa shi ya bugo, Allah sa shi ya bugo.
Waye zai wai bugo? Wallahi akramuka Allah cewa zaka yi za a yi tashin alkiyama.
Su fito su janye maganar nan saboda maslahar wanda suke sauraro.
Ai ba su san maslaha ba.
Da har su ya fito janye maganar sa.
Alƙarmawi.
Yanzu wannan bai san cewa tana da
Nazifa Alƙarmawi halatta haramun fa yayi fa.
Bai san cewa tana da gadon sa ba.
Ya saba manzon Allah. Kai wallahi inda za a yi wa Alƙarmawi hukunci da abin da yayi, to wallahi da kisa ne, dan ya zagi manzon Allah. Wallahi cewa in wani wawa ko wace wawuya ta sa ka saki matarka da ciki, manzon Allah ne fa yace a sake ta fa da ciki fa. Manzon Allah ne fa, ruwayan Muslim fa. Amma yace in wani wawa. Wallahi haka ai yace. Wallahi haka yace in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki matarka da ciki, wai ka ji wannan fatawar, ka garza ka yi maza maza ka ce ai sakin bai yiwu ba. Kuma har yanzu fa yana jifa yayi shiru fa. Yana jifa an gyara masa, in mu ya ce mu yara ne, bayan na gyara masa ni dakta ma ya zo ya gyara masa fa. Dakta Sani Rijiyar Lemo Allah ƙara masa, ya fito fa ya gyara, amma yayi shiru, yayi uwa bai ji ba. Allah kaɗai ya san waɗanda suke zina ta sanadiyar wannan fatawar ta jahilci, Allah ne kaɗai ya sani wacce Alƙarmawi ya bayar. Yanzu kai ma yanzu gashi ka fito kana ai ba za ta yi idda ba. Kaga yanzu in ta je ta yi aure, dan duk matar da ta yi aure ba ta yi idda ba, zina ai take yi. Saboda dole sai an yi idda. Saboda me yasa ake cewa? Saboda kada ɗan wani gida ya shiga wani gida. Shine akwai malaman fa da suka ce ko kaga dai wannan neman aure, suka ce kai duk macen ma da wani ya nemi aurenta tana idda, yace farko nan suka ce farko auren babu, Kai, akwai malama ma da suka ce har abada ma ta haramta a gare shi har abada ma. Saboda me? Manista ajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wallahi akwai malaman da suka ce duk mutumin ma da ya nemi mace tana idda ma, na farko babu auren, sannan ita har abada ko ta gama iddan ma suka ce ma ta haramta a gare shi. Sannan kai ka zo tana da idda ka ce ba ta da idda. Kaga ayi aure kan aure kenan ko? Shi ai kake so a yi kenan ko? A ɗauki ɗan wani gida a kai wani gidan, shi kake so a yi, ba ta da idda. Tunda idan an ce ba ta da idda, ta yi aure kenan ai. Ta yi aure kenan. Kaga babu maqsad na shari'a kenan ai. Ka rushe shi tunda ka ce babu idda.
Aljanna wanda ya soke an sallame shi ba Allah shi da.
A'a, gwara mu bawa ki, kila kana ji, kila akwai waɗansu masu ɗan wannan, tsaya mu ƙyale su kira. Wallahi abin akwai ban takaici. Kawai jahilai su zo su ringa yi mana barna cikin addini.
Littattafan tafsiri mutum yake muraja'a, ai zai ga wannan fasa.
Wallahi summa tallahi shek, ijma'i ne fa.
Matsalar shi ne wala Anas, abin da yake faruwa da wasu, wallahi ranar da za a yi karatun da a yi
Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, barka barka da Juma'a, ina muku barka da warhaka.
Na'am, sannu dai, an wuni lafiya, yaya azumi, ya wajen?
Lafiya alhamdulillah, sunana Muhammad Ayatullah daga Kano. Ina maka barka da zuwa Kano.
Na'am, sannu da zuwa Malam Muhammad Ayatullah, muna ji.
Assalamu
Wa alaikum assalam, muna jin ka. Muna jin ka fa, ana ji.
Na'am. Nace malam, abin da yake faruwa shine wallahi malam, wannan fa ba za su iya kare abin da duk kuke faɗa ba. Saboda in suka musamman wani abu da suka ɗauka, idan kuka zo kuna program, musamman kai ko malam kaki su, wallahi iya gudun su iya ladan su ba za su taba iya zuwa ba. Sai dai su zo rarage fa, saboda in daren da suka zo malam, ai dariƙa kuma ta ƙare, ai asiri kuma zai ƙara tonuwa.
To amma
Ai ba kuma su ci gaba da wannan shirman nasu, wallahi ba za su iya ba.
Ayatullah, su zo su ringa halatta zina, su zo su ringa
A dama ai su a gurin su malam, ka shiga cikin littattafan su ai halak ne, ba wani abu ba ne.
Kawai ka zo ka zauna kai ba ilimi ba an ba.
Malam, a garin
Allah ya sa
Malam fa da wayan mu fa, amin amin, malam, da wayan mu fa za ga sidiya fa, a ce wannan sheshiya ce, sidiya ce, maza ne suke mata tausa da sauran abubuwa, bayan kuma Allah da kansa yake cewa kar ku kusanci zina. To malam, akwai abin da yafi wannan? Ai su a gurin su ba wani abu ba ne. Allah ya saka da Alkhairi malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada, Allah ya sa a mizani.
Amin, Allah ya shirye.
Amma
Amin. Eh, akwai ban takaici wallahi, muna azumi ya samu muna ta tayar da jijiyoyin wuya. Jahili kawai. Wallahi akwai ban takaici malam. Kawai kaga jahili ya zo yana barna cikin addinin manzon Allah. Wai haka wai malami ne. Wai hadda cewa ai wai wa'yansu malaman sun ce. Wa'yansu malaman sun ce.
Babu takaba.
Babu takaba ku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya hajj.
Barkan ku da ƙoƙari.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Shi kuma ya kamata ya fito ya janye maganar nan domin ya sa zai sa mutane a cikin halaka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi.
Sa mutane a cikin halaka, ya tara jahilai, ya tara jahilai.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, don wannan bayanin naku zai sa mutane su dawo kan hanya. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin amin, nagode ya hajj. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Ga wani nan yayi kira. To kana da
Yanzu ina ga mata ma za su ba da wannan fatawar.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya sa mu dace.
Assalamu rahmatullah.
Assalamu alaikum Malam Bashir.
Eh, na Malam Kana.
Ya gida, ya ibada? Kai kira shiri ne?
Shiri.
Eh.
Na'am.
Eh, ina jin to ai baka sani ba ne. Eh, nan muna shiri ne.
Na yi kiranka.
A ba matsala, yi min bayani ne.
Eh, akwai wani wanda ya zo yana wai ya ba da wata fatawa.
Na'am.
Wai idan mutum aka ɗaura aure sai ya mutu bai tare da matarsa ba, babu idda akan ta, ba kaza ba nan dai yana ta yi. Wallahi Allah ya sa mu dace.
Ok, yaron magari kenan. Ɗazu ina jin da asuba wani ya turo min. Na saurara ma an na yi postin a kai. Ba shi ka ma yi shiri. So kuma da aka turo min na bibiya, abinda ma watakila ma ba ku sani ba.
Eh wallahi. Eh.
Ko da aka yi masa wannan fatawar, shi ɗayan jahilin yana wurin, Abul Fatah ya kawo masa ziyara don ya sa albarka a majalisin. Sosai kuwa. Bayan ya gama wannan fatawar, ai an gabatar da shi ya ɗan yi jawabai. To na zata ko zai yi gyara ko kuma wani abu da sauransu.
Au, ya gyara me?
To da
Ai duhu ne yake dukan duhu ai.
Duka musawa ɗin su ɗaya ce. To sai daga har aka tashi dai karatun babu wani bayani. To nan na fahimci cewa dai abin da ya jahilci ne, rashin sani ne kawai.
A jahilci ne wallahi.
Ta yadda ba yadda za a yi masa uzuri, tun da kaga tambaya aka yi masa, kuma irin tambayoyin nan da ake rubutowa wanda kaga sai bayan an tace sannan a zo a karanta, ba ma irin kana karatu ne wani ya daga yatsa ya ce yana da tambaya, ballantana ka ce ai an ma girshi, ko kuma kana karatu ne kana sardin masail, watakila a ce an samu tadakhulul masail, ka samu wahami. Shi ba ko ɗaya, kawai dai zunzurutun jahilci ne. Ko yaushe suka yi magana cikin addini kaga suna ƙara fitowa fili, kuma wannan izza ce ga tafiyar sunna. Da waɗanda suke jifa da shi ba a san larabci ba, ba a san fiqh ba, ba a san kaza da ba kaza, to gashi duka duniya na ƙara gane cewa su ne ba su sani ba. In sun yi magana a larabci su yi barna, in sun yi magana a addini, fiqh ma da ake koya ma yara, gashi abun wannan matsala ya fili take.
Sheikh Malam Bashir.
Allah ya sa mu dace.
To gaskiya rashin ilimi ne kawai a karama kalla.
Sheikh Malam Bashir.
Allah ya shirye su.
Kai waye? Wane ne?
A ba matsala Malam Bashir, shikenan.
Eh, wane ne ke?
Eh, Malam Adam ne. Kai, Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Malam Adam ne yake ma magana.
Malam Adam.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Ya dawo da umra? Ba an ce ya je umra ba?
Anya kuwa bai je ba.
Ok, to Allah ya sawaga.
Amin.
Eh, to a ci gaba da tona musu asiri, mabarnata ne.
Allah ya
Eh, a ci gaba da haska su duniya su gane cewa tunda akwai masu kallon su cewa wai malamai ne.
Allah abin da akwai
To kaga sai karatu ga shi kana littattafai irin su Risala, Misbahus Salik.
Allah ya saka ba da alkhairi, Malam Bashir.
Cikin ƙananan littattafai. Amma
Kaji wani jahili yana wai a Ramadana din ma wai sai an yi wai raddi. Kana ganin mutum yana halatta haramun da yake kai jahili ne da kiki ba kama san addini ba, wato a ƙyale shi ko a Ramadana ne.
To ai Ramadana ya kamata ya mutane gyara.
To ai ijma'i ne na malamai cewa duk wanda ya saba ma ijma'i dole ne a fito a yi masa kari ai.
Sosai kuwa.
Ka san da yake su jahilai ne, yake ba su san ma inda addinin ai ya dosa ba su fa. Su ai gani suke ma wannan abun ma da ake yi kamar wani abu ne ake yi ba daidai ba.
Eh.
Ba caji kwa zai mutu. Ba matsala, Allah ya sa mu dace, Malam Bashir.
Ai duk to na gode.
Amin, insha Allah shikenan malam.